الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. Barkanmu da sake saduwa tarin albarka masallaci Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit a wannan rana ta Litinin, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 4, 2022 miladiya. Gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan wata, shine kuma darasi na 17 a cikin Suratu Ali Imran, shine darasi na 44 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 19, akwai gaban da ya rage mana, malam zai karanto ta daga farko sannan mu ci gaba insha Allah. Faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allah al-Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. فالذين أوتوا الكتاب هم العلم بغيا
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بينهم ومن يكفر بآيات الله فسريع الحساب. Wannan ayar mun koro ka lalle shine musulunci. Yace wa makhtalafa alladhina baghay bainahum, sai suka sassaba saboda zalunci da hasada a tsakaninsu. Allah ya ce wa man yakfur bi ayatillah, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. A darasin da ya gabata a jiya mun yi bayani menene game da menene kafircewa ayoyin Allah, menene ayoyin Allah, kuma menene ake nufi da kafirce musu. Wannan bayani ya gabata. Allah ce duk wanda ya kafircewa ayoyin Allah to lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Wannan jumla ce khabariya wadda abin da ake nufi da ita shine barazana da tsoratarwa. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai masa hisabi domin Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai zama a cikin jumlar akwai bayanin kudurar Ubangiji ta'ala, akwai bayani game da kudurar Ubangiji saboda kasancewarsa mai gaggawar hisabi. Yana yin hisabi cikin gaggawa. Duk taron halitta, duk taron halitta gaba ɗaya na aljanna mutum, tun lokacin Annabi Adam har zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai musu hisabi cikin gaggawa ba tare da jinkiri ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah mai gaggawar hisabi ne. Wannan ya nuna cewa Allah yana da cikakkiyar kudura. Sannan a ciki akwai nuna cewa ashe dan adam dole ne a yi masa hisabi. Dan adam dole ne a yi masa hisabi akan ayyukansa. Ba za a bar shi haka ba ya rayu ya tafi ya mutu ba tare da wani abu ya biyo baya na hisabi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya cewa ake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin tsammani kuke yi kadai man halicce ku ne haka kawai sagaga dan wasa? An halicce ku ne ba tare da umarni ko hani, ba tare da wani abu da zai biyo baya na hisabi ba? Hakan bai dace da hikima ba. Ku kasance ba za ku dawo zuwa gare mu ba, wa annakum ilaina la turja'un. A ga wannan jan kunne ne Allah subhanahu wataala yake yi cewa mutane su san cewa ba wai an halicce su ba ne haka kawai sudan. Don haka hikima tana hukunta A mutu a rayu don a yi wa mutane hisabi. In ba haka ba, to menene fa'idar Allah ya halicci halitta, sannan ya saukar musu da littafi ko ya saukar musu da littattafai, ya aiko musu da manzanni da za su zo su ba su umarni da hani, su ce ku yi kaza, ku bar kaza, har ma a yaƙi waɗanda suka kangare, a yi jihadi, a kashe wasu, a kashe wasu cikin musulmin, a kashe wasu cikin wanda suka miƙa wuya, da kuma a kashe wato da yawa waɗanda ba su miƙa wuya ba, su ne kafirai. Kuma ya kasance a ƙarshen lamarin shine kawai za a mutu a koma ƙasa, ba wani abu da zai biyo baya. Hakan ya ci karo da hikima. Da haka wannan sai ya sa mu fahimci cewa tabbas akwai hisabi, akwai tashi, wato tashi bayan mutuwa domin fuskantar hisabi. Sannan a ciki akwai jan hankali game da ɗan adam, tunda ka san za a maka hisabi, to kai ka fara yi wa kanka hisabi kafin ranar da za a yi maka hisabin ta zo. Kamar yadda Umar dan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabun, ku yi wa kanku hisabi kafin a muku hisabi. Kullum ka yi wa kanka ƙididdigar ayyukan da ka aikata. Ayyukan da ka aikata na alkhairi, kai wa Allah godiya. Wanda ka aikata na sharri, to kai ga ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah, sannan ka bi bayan su da kyawawan ayyuka don su goge maka su, domin zunubai taruwa suke, idan suka taru suka yi yawa kuma sukan jefa mutum cikin hallaka. Allah ta'ala ce inna Allah fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Gaggawar hisabi na Ubangiji yana faruwa ta hanyar takaita shi a cikin zamani kankani, sannan kuma ta hanyar tabbatar da shi. Allah yakan tabbatar da hisabi akan kowa kuma cikin gaggawa. Gaggawarsa ta fuskar zamani, saboda ita duniya duk yadda ta yi tsawo to mai gaggawar gushewa ce. Duk yadda duniya ta yi tsawo to za ta gushe ne cikin sauri. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a ranar gobe kiyama zai yi wa mutane hisabi, a yi hisabin a ƙare a cikin wani yanki na yini, a cikin wani ɓangare na yini, cikin gwargwadon abin da bai zai wuce rabin yini ba. Duk taron duniyan nan za a yi musu hisabi cikin tazarar lokacin da bai zai wuce rabin ini ba. Malamai sun yi istinbadin wannan cikin faɗin Allah ta'ala ashabul jannati yawma izin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Allah yana cewa 'yan aljanna a wannan rana su ne mafi alkhairin matabbata kuma su ne mafi kyan maƙila, gurin baccin rana. Baccin rana a wani lokaci ake yinsa? A rabin yini. Haka za a fara hisaban daga safe, kafin yini ya raba an gama hisabi, dan aljanna yana aljanna. An gane ko? A daidai lokacin baccin rana dan aljanna yana aljanna. A Suratul Furqan aya ta 24. Kaga duk taron duniyan nan gaba ɗaya za a yi musu hisabi a cikin lokacin da ba zai wuce rabin yini ba. Shi yasa wani sahabi ana ce masa Abu Razin al-Uqaili radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ya ce kaifa yuhasibuna Allah fi yawmil qiyamah wa huwa wahidun wa nahnu jami'un. Ya ce ta yaya Allah zai mana hisabi a ranar gobe kiyama shi shi kadai, mu kuma ga mu da yawa, ai aljama'atul kasira, ga mu da wato taron jama'a mai yawa tun lokacin Annabi Adam har ƙarshen duniya, kuma Allah ya mana hisabi shi kadai. Hisabi shine ai binciken aikinka mai kai, ko kai aka sa aka ce kai ne mai yawan mutane binciken aiki. Makaranta ne, yara sun yi jarrabawa sun kare, a jibge maka takardunsu, ce kai za ka yi bincike, kowa ka bashi makin da ya samu. Kaga ai wannan aiki ne, aiki ne wanda ta ɗauki kwanaki 2 ana yi. Shi yasa in aka yi wa ɗaliban makaranta jarrabawa sai kaga sai an yi kwanaki kafin a ba su resulta, saboda sai an ɗauki lokaci ana bincike, ana hisabi. To kaga shi Allah ba wai wata makaranta ce zai wa hisabi ko wata class, duniya ne gaba ɗaya, dukkan halitta gaba ɗaya za a yi wa hisabi. To shine yake mamaki. Sai Annabi ya ce ala ukhbiruka, shin bana baka labari ba, ko ala unabbi'uka, shin bana baka labari ala shay'in min ala illah, game da wani abu daga cikin ni'imomin Ubangiji, ma'ana daga cikin wato alamomi na Ubangiji ko ni'imomin Ubangiji wanda yake nuni zuwa ga wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji, amma kuma za ta zama hujja akan abin da kake tambaya ɗin nan. Kana son in baka labari? Yace bala, to ina son a bani labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hazal qamaru wahidun wallazi yushahiduhu kullu man kana wa kullu man ala wajhi al-ard. Yace wannan wata ne gashi nan, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, amma waɗanda suke ganin sa su ne duk wanda suke doron duniya, su suke hango wata suke ganin sa. Hadisin Imamu Ahmad ya fitar da shi, Abu Dawud, Ibn Majah duka sun fitar da shi, hadisi ne wanda yake tabbatacce.
A ruwayar da ta tabbata a cikin Abu Dawud ko Ibn Majah ne yake cewa alaysa kullukum yara al-qamara mukhliyan bihi, wannan ku yana ganin wata a keɓance tsakanin shi daga shi sai shi ba, keɓanta wancan ma yana ganin sa, ba haka ba ne? Ya ce eh. Sai ce fallahu, ya ce Allah shine mafi girma. Kai kaɗai kana ganin wata tsakaninka da shi, kai kaɗai tsakaninka da shi, shi ma wancan haka, shi ma wancan haka. To Allah shine mafi girma, walillahi almasalul a'la. Allah shine wanda yake da wato misali wanda yake mafi girma, sifa wadda take mafi ɗaukaka. Wannan gaggawa wajen hisabin kenan, gaggawa wajen hisabi a ɗan takaitaccen lokaci. Sannan kuma gaggawar hisabin domin aiwatar da shi da kuma tabbatar da shi ga wanda za a yi wa hisabin, da Allah ya ce inna Allah sari'ul hisab, shine Allah subhanahu wataala zai yi wa mutum hisabi ɗaya bayan ɗaya, zai wa kowanne, za a naƙashe kowanne, ma'ana kowanne daga cikin mutane sai Allah subhanahu wataala ya yi masa bincike daga shi sai shi, kuma kowanne da irin sifar yanda Allah zai masa hisabin. Shi mumini Allah ba zai masa hisabi na kalailaicewa ba, abin da ya aikata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a yi masa irin wannan hisabin ba. Domin annabi ya ce man hisab uzziba, duk wanda aka yi ma irin wannan hisabin na kalailaicewa to sai ya fuskanci azaba. Sai dai abin da Allah zai yi wa mumini, kamar da manzo Allah ya faɗa, zai tabbatar masa da zunubansa, ya ce amilta kaza fi yaumi kaza fi yaumi kaza, ka aikata kaza a ranan kaza da ranan kaza. Mutumin ya tabbatar ya ce eh Allah na aikata. Sai ma ya tsorata yana ganin ya hallaka, sai Allah subhanahu wataala ya ce lokacin da ka aikata laifin a duniya na suturce ka ba wanda ya sani, to ka je na gafarta maka wannan zunubin a yau. Sai Allah ya gafarta wa mai imani wannan zunuban da ya aikata. Amma kafiri Allah subhanahu wataala zai masa hisabi, a tsayar da shi a yi masa hisabi na cewa a tsayar da shi akan kowane aiki da ya aikata, a yi masa tambaya a kai, kuma akan taron halitta. Shi mumini daga shi sai Allah, Allah zai masa tambayoyin ba mai ji. To wannan bincike da nake da gani sai kai ne babu mai jinka, da haka na suturce ka a duniya, yanzu ka je na gafarta maka. Amma shi mumini akan taron halitta za a yi masa hisabi, domin a kunyata shi, a fallasa shi akan taron halitta. Allah ya kiyaye. Da haka za a ce musu a kafiri ko mumini na ce? Yawwa. Amma shi kafiri za a tabbatar da shi akan aikinsa ɗaya bayan ɗaya. Shi mumini ai mun ji makomarsa ko? To kafiri muke magana anan, dan a kunyata shi, iyazan billah, dan a fallasa shi akan taron halitta. Za a yi masa hisabi a gaban bainar jama'a, duk abin da ya aikata sai an bayyana. Ƙarshe Allah ta'ala ya ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Ce wa'innan su ne wanda suka yi wa ubangijinsu ƙarya, suka ƙaryata ubangijinsu, suka yi wa ubangijinsu ƙarya. Da haka ku saurara ku ji, ya ku taron farfajiyar alkiyama, la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai wanda su ne kafirai. Haka za a yi musu tonan silili. Allah ya kare mu daga shiga wannan matsalan. Don haka Allah mai gaggawar hisabi ne, kamar da Allah ya ce fa inna Allah sari'ul hisab. Da haka duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, to Allah mai gaggawar hisabi ne. A taƙaice Allah ya ce inna dina inda Allah islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka bawa littafi ba su sassaɓa ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai daga bayan ilimi ya je musu, baghyan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayati Allah, duk wanda ya kafirce game da ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, to lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Sai Allah ya ce fa in hajjuka fa qul aslamtu.
Fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
الله تعالى فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Wannan Allah subhanahu wataala yana laƙana wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam abin da zai mayar wa Ahlul kitabi martani da shi a lokacin da suka zo suna jayayya da shi, don ya rugurguza hujjansu, don ya karya gadon bayansu, ya kuma ci gaba da tafiya akan hanyarsa haskakakkiya miƙaƙƙiya. Allah ya ce fa in hajjuka, idan suka zo suka yi jayayya da kai. Hajjuka ɗin daga almuhajja ne, wanda shine an yatabadala almutajadilani alhujja bi an yuqaddima kullu wahidin hujjatahu wa yatluba min al-akhar an yarudda alaiha. Shine ake cewa almuhajja, shine musayar abin nan hujja tsakanin masu jayayya guda biyu. Kowa yana ƙoƙarin kawo hujjansa da dalilinsa, wannan ya gabatar wa wannan hujjarsa, sannan sai ya nemi daga ɗan uwansa abokin jayayyarsa shi ma ya wato ya mai da martani akan wannan hujjar da ya kawo. Shine abin da ake cewa mai ake cewa almuhajja. Ko kuma ya kasance mutum zai gabatar da hujjarsa ne akan abin da yake da'awa, yake riya cewa wannan abin gaskiya ne, gaskiyar da babu shakka game da ita, to sai ya ta ƙoƙarin kawo hujja akan wannan abu. Shi ma wancan kuma yana ƙoƙarin kawo tashi hujja akan abin da yake da'awa, to shi ma wannan ana ce masa muhajja. To Allah subhanahu wataala yake cewa fa in hajjuka, idan har suka yi ja'in ja da kai. Wannan ana fuskantar manzan Allah da wannan khitab ne, manzan Allah ake fuskanta da wannan magana. Ma'ana idan har suka yi jayayya da kai ya manzan Allah sallallahu alaika wa sallam, wanda wannan dalili ne da yake nuna annabi sallallahu alaihi yana da waɗanda suke jayayya da shi, ko kuma yana da waɗanda za su yi jayayya da shi a lokacin da ake gaya masa wannan, ko kuma akwai waɗanda suke jayayya da manzan Allah daga cikin maƙiya manzan Allah, maƙiya musulunci. Shi ma ko manzan Allah akwai wanda yake yin jayayya da su. Su sun yi jayayya da manzan Allah, ko kuma kafirai maƙiya musulunci sun yi jayayya da manzan Allah akan asalin addinin, hatta akan tauhidi, kamar yadda Nasara Najran da sauransu suka yi. Sannan kuma sun yi jayayya da manzan Allah game da furu'a, kamar yadda Yahudawa suka yi jayayya da shi akan rajamu da sauransu. Sun yi wa manzan Allah izgili, sun samar da shubhohi masu tarin yawa domin mayar wa manzan Allah sallallahu alaihi martani akan abin da yake kira zuwa gare shi na musulunci. Kenan Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa manzan Allah cewa za su yi jayayya da shi. To idan suka yi jayayya da shi, su wane ne? Damiri na hajjuka, wanda wannan shine wawun ɗin nan, wawul jama'a ɗin nan. Wasu malamai suka ce ana nufin Yahudawa, idan Yahudawa suka yi jayayya da kai. Wasu suka ce ana nufin Nasara, idan Nasara suka yi jayayya da kai. Suka ce domin ayoyin da suka sauka a farkon suratu Ali Imran dukkaninsu suna magana ne akan Nasara, da haka nan ana magana ne da Nasara. Wasu kuma suka ce ana nufin mushrikai, idan mushrikan Makka suka yi jayayya da kai, domin mushrikan Makka ce suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da misali akan wannan lokacin da aka saukar wa manzon Allah ayat da Allah ta'ala yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, lalle ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah makamashin jahannama ne, a suratul Anbiya aya ta 98. To sai mushrikai suka ce ai mun samu hujja. Suka zo suka ce ya Muhammad, innaka tazumu anna alladhi yad'u ahadan ghayra Allah yakunu huwa wa man yad'uhu fi nar. Kai kana riya cewa dukkan wanda yake kiran wani Allah yana bauta masa, to zai kasance da shi da wanda yake bautawan duka za su kasance a cikin wuta. Annabi ya ce eh haka ne. Sai suka ce izan Isa fin nar, kenan annabi Isa ma yana wuta, kenan mala'iku ma za su shiga wuta wanda ake bautawa. Saboda me? Saboda ana bautawa annabi Isa, ana bautawa mala'iku. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya kai tsaye bayan wannan ayar da Allah ta'ala yake cewa innal ladhina sabaqat lahum min husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ta'ala ya ce lalle wa'innan da wato sa'ada a ilimin Allah ta gabata a kansu, innal ladhina sabaqat lahum minna al-husna. Al-husna shine wato innal ladhina sabaqa fi ilmi Allah annahum min ahli sa'ada, wanda ya gabata a cikin ilimin Allah cewa wa'annan suna daga cikin Ahlus sa'ada, mutanen arziki, yan aljanna. To wa'annan ula'ika anha mub'adun, su wa'annan za a nesantar da su daga wuta, ko da ko an bauta musu, domin ba da yawunsu aka bauta musu ba, ba da sanin su ba, ba da yawunsu ba, da umarninsu ba. Da haka su za a nesantar da su daga wuta. La yasma'una hasisaha, ko motsin sautin ta ma ba za su ji ba.
Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, kuma su a cikin abin da rayukansu suke marmari za su dawoma har abada. In ka duba tafsiri Ibn Kasir da kuma Ad-Durrul Mansur na Imam Suyuti, zaka ga wannan ainihin asar din. Da ka kaga mushrikai sun yi jayayya da manzon Allah akan wannan. Wannan ayoyin duka suna cikin Suratul Anbiya, aya daga aya ta 101 zuwa aya ta 102. Da haka abin da dai muke so mu fahimta anan, da Allah ta'ala ya ce fa in hajjuka, idan har suka yi jayayya da kai, to ka gaya musu magana wadda zaka wato kubuta daga ci gaba da jayayyan da su. Magana da zaka gaya musu shine faqul aslamtu wajhiya lillahi tabani, ka ce ni na sallama fuskata ga Allah da ni da wanda ya bi ni. Haka zaka gaya musu. Akwai kira'ar da ta zo da sukunul ya, faqul aslamtu wajhi lillah, nan kuma ta zo faqul aslamtu wajhiya bi fathil ya, ka ce na sallama rayuwa, duka ma'anan su ɗaya, lillahi, ga Allah subhanahu wataala. A nan ana bayyana mana cewa wa'innan waɗanda suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi ba sa buƙatar sai manzon Allah ya ɓata lokaci a kansu, ba su buƙatar wannan, domin su suna jayayya ne akan al'amarin da yake bayyana balo-balo, hatta wanda yake ba malami ba yana fahimtar gaskiyar al'amarin. Haka ba su buƙatar a tsaya ɓata lokaci ana jayayya da su. Shi yasa Allah ya umurce shi da cewa idan suka ci gaba da jayayya da kai, to ka ce da su kai tsaye aslamtu wajhiya lillah, ni fa na sallama fuskata ga Allah subhanahu wataala. Kuma idan kun sallama rayuwar taku ga Allah, to abin da ake bukata kenan. In ba ku yi haka ba, to abin da wato sakamakon hakan zai tabbata akan ku ne. Sai zama abin da zai gino akan wannan shine, ashe idan kana jayayya da wani sai ka fahimci cewa jayayyar da yake yi da kai ɗinnan akan addini, yana jayayyar da kai ne domin ya taimaka wa wata magana, ko da ko bata ce magana, yana ƙoƙarin kare bata ne, kun ja kun ja ya gane, amma shi yana jayayya ne don ya kare wata magana, ko da ku wannan maganan bata ce, to kana da damar ka kawar da kai daga gare shi, ka daina ci gaba da jayayya da shi. Idan ka gaya masa hujjojinka da dalilanka, sai ka ce masa wannan shine abin da nake bauta wa Allah da shi a bisa hujja ga tana, sai ka ƙyale shi, domin kangararre ne, bai cancanta ka ci gaba da jayayya da shi ba, tunda ka gane akan ya kangare ne, ba gaskiya yake so ya gane ba. Yanzu gaskiyar gata ta bayyana, ga dalilai balo-balo sun bayyana, yanzu shi ba gaskiya yake nema ba, ƙoƙari yake ya kare da'awarsa, ko ya kare aƙidansa, ko ya kare fahimtarsa, ko da ko fahimtar akan kuskure ne. To in ka fahimci haka, to yanzu ci gaba da jayayya da shi kawai zaka wahalar da kanka ne. Zaka kana da damar ka ce da shi ni ga abin da yake shine hujjata, ga abin da yake kuma shine addini na, da haka na sallama ga wa'annan dokokin, ga ayan Alkur'ani karara, ga hadisan manzo Allah ingantattu, to ni na sallama ga wa'annan hadisan, na sallama ga wannan umarni na Allah da wa'annan hadisai na manzon Allah. In kai ma ka sallama, to in baka sallama ba, ka je ka ci gaba da yin abin da kake yi, sai ka daina yin jayayya da shi, domin jayayyar ba ta da wani amfani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sai ka ce da shi, idan suka yi jayayya da kai, sai ka ce da su aslamtu wajhiya lillah. Kar ka tsaya kana ja'in ja, ka ce ni na sallama rayuwata ga Allah. Idan mutum ya sallama rayuwarsa ga Allah, to zai karɓi duk wani labari da ya zo daga Allah, zai yi wato zai kwatanta duk wani umarni da Allah ya umarce shi da shi, ya nisanci duk wani hani da Allah ya hane shi. To da wannan sai ya zamo ya sallama rayuwarsa ga Allah. Dan abin da ake nufi da fuska a nan ba fuska wannan da take a jikin kanka ba. Abin da ake nufi da fuska shine alqasdu wa wijhatul qalb, ana nufin niyyarka da kuma inda zuciyanka ta fuskanta. Wasu kuma suka ce ana nufin zatin sa gaba ɗaya, ma'ana na sallama rayuwata gaba ɗaya ga Allah, ko kuma na sallama duk wata manufata da ra'ayina da tunanina da duk wani abin da ya shafi addinina, to na sallama shi ga Allah subhanahu wataala. Sai abin da Allah ya ce a yi shi zan yi, sai abin da manzon Allah ya umarni da shi shi zan yi, abin da suka hana kuma zan hannu daga wannan. Kamar da ake cewa rabbul ibadi ilaihi alwajhu wal amalu, masu sanin magana suke cewa rabbul ibadi, Allah shine ubangijin bayi, ilaihi alwajhu wal amalu, ma'ana ilaihi alqasdu wal amalu, duk wata niyya ta zuci to zuwa gare shi ne, haka duk wani aiki na gaɓoɓi zuwa gare shi ne. Amma da aka tashi sai ba a ce ilaihi alqasdu ba, sai aka ce ilaihi al'amalu, abin nan ilaihi alwajhu wal amalu. Sai zama alwajhu anan yana nufin alqasdu. To sai malamai suka fassara shi anan ma abin da ake nufi da shi kenan.
Faqul aslamtu wajhiya lillah, ka ce ai na sallama manufata da niyyata ta zuci da ayyuka na gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ya so da dama kuma kalmar za ta iya ɗaukar duka ma'anonin guda biyu. Za ta iya ɗaukar ma'anar na sallama rayuwata, za ta iya ɗaukar ma'anar na sallama duka manufata da niyyata zuwa ga Allah, kuma za ta iya ɗaukar fuskar ma, fuskata wannan da take jikin kaina na miƙa ta ga Allah, na sallama ta ga Allah. Domin ɗan adam yana sallama fuskansa zuwa ga Allah, sai ka samu ya ɗora wannan fuskar wadda ita ce mafi darajar gaba a jikinsa, sai ya ɗora ta akan ƙasa. Ina fatan fahimta. Sai ya ɗora ta akan ƙasa, yi wa Allah sajada da ita, ya kaskantar da kansa ga Allah domin sallamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan nan sai mu fahimci cewa fuskar ma kana iya sallama ta ga Allah, kana iya fassara ta cewa na sallama fuskata ga Allah. Da haka da nake ɗaukanta in ɗora ta a ƙasa gurin da yake nan ake ɗora tafukan ƙafafuwa, to nan zan ɗauki fuskar in ɗora ta, duk kanta duk darajarta, ita ce mafi darajar gaba a jiki, amma zan turbusa ta a ƙasa domin sallama rayuwata, domin sallama ta ga Allah, domin sujuda ga Allah, domin bin umarnin Allah. Da wannan sai mu fahimci kenan fuska ita ce mafi darajar gaba a jikin ɗan adam, domin da ita ake jayuwa ga Allah ko kuma rashin jayuwa. Idan mutum ya ce maka kaza, in ka yarda sai ka ga ka fuska, in baka yarda sai ka kawar da fuska. Da haka da ita ake nuna an karɓi abu, da kuma ita ake nuna bijirewa abu, fuska. Shi yasa manzo Allah yake cewa mafi wato a lokacin da bawa ya fi samun kusanci zuwa ga Allah shine lokacin da ya ɗora goshinsa ƙasa yawa Allah sajada. Ma'ana lokacin da bawa ya fi kowane lokaci samun kansa kusa da Allah shine lokacin da ya ɗora mai fuskansa a ƙasa ya yi wa Allah sajada. To wannan lokaci ya fi kowane lokaci kusa da Allah. Shi yasa annabi ya ce ka tsarkake addu'a a wannan lokaci, domin gaba ce mafi daraja a jikinsa ya ɗora ta a ƙasa gurin da yake ɗora tafukansa domin sallama rayuwarsa ga Allah, domin sallama fuskansa ga Allah, domin bin umarnin Allah. Da haka sai ya zama wajhiya ya ƙunshi wa'annan ma'anonin gaba ɗaya. To idan ka ce aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, abinda zai rattabu akan wannan shine gaskata labarin Ubangiji. Duk wanda ya sallama rayuwarsa zuwa ga Allah, to zai gaskata dukkan labarin da Allah da manzansa suka bayar, zai kwatanta dukkanin umarnin da Allah da manzansa suka bayar, kuma zai nisanci abin da Allah ya hani, zai nisanci abin da Allah ya hana. Idan ya yi haka, to sai ya ce wa abokin jayayyarsa wannan ita ce hanyata. Idan manzan Allah ne kuwa, kaga shi zai gaskata labarin da Allah ya bashi, ya bi umarnin da Allah ya bashi, ya nisanci abin da Allah ya hana shi. Sai ya kalli abokanan jayayyarsa wanda su ne Yahudu ko da Nasaran da duka mushrikan, duk yayi jayayya da su. Sai ya ce da su wannan ita ce, wannan shine tafarki na. Allah subhanahu wataala ya umarce ni in isar muku da saƙo, kuma na riga na isar, ba ni da wani abin da zan yi sama da haka. Kamar da Allah ta'ala ya ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da su baya kanka, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama. Dan haka sai kasance idan ya ce aslamtu wajhiya lillah, ma'ana wato na bi umarnin da Allah ya bani, ya ce in isar muku da sako, na isar. Domin da wannan ne za a samu mutabaka tsakanin ash-shart da kuma jawabu shart. Aslamtu wajhiya lillah ma'ana Allah ya umarce ni da in isar muku da sako, na riga na isar, ba ni da abin da zan yi sama da wannan. Da haka na sallama rayuwata zuwa ga Allah. Domin in ba haka ba, sai ya zama mutum zai iya kaddara wani jawabu shartu wanda ba wannan ba. Shine fa in hajjuka fa hajijhum. Idan har suka yi jayayya da kai, to kai ma ka yi jayayya da su. Wani zai iya kaddara wannan. Sai zama ma'ana fa in hajjuka, sai ka ce fa qul aslamtu. Yanzu ba jayayya zaka yi da su ba, kuma ba daina kiransu zuwa ga addinin zaka yi ba. Dan cewa aslamtu wajhi lillah, cewa ka daina jayayya da kangararre, baya nufin kuma ka daina kiransa zuwa ga addini. Kar ka ce shikenan wannan ana ƙyale shi, ba zan sake kiran shi ba. A'a, wannan jayayyar da kuke yi dai, in ka fahimci ba gaskiya yake so ba, to ka dakatar da ita. Kana iya cewa aslamtu wajhi lillah, ni na bi umarnin Allah, kai ka je ka yi abin da ka ga dama. Amma kuma bai hana gobe ka ci gaba da kiransa zuwa ga mai, zuwa ga Allah, ka ci gaba da kiransa zuwa ga shirya. Da aka ce wanda aka yi wa manzo Allah ya sallama rayuwansa, ya ce musu ya sallama fuskansa zuwa ga Allah, ba wai ya daina da'awa ba ko ya daina kiransu zuwa ga Allah, a ya katse wannan jayayyar da su a wannan lokacin saboda ba ta da wani amfani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in hajjuka, idan har suka yi jayayya da kai, Faqul aslamtu wajhiya lillah, to kace na sallama fuskata ga Allah subhanahu wataala, wa man ittaba'ani, haka da wanda ya bi ni, ma'ana da ni da duk wanda ya bi ni. Wannan man din an yi adafinta ne akan damirin da ya zo cikin aslamtu. Aslamtu akwai damiri wanda manzo Allah ne yake magana anan, yace na sallama rayuwata zuwa ga Allah. Kenan aslamtu wa aslama man ittaba'ani, na sallama rayuwata ga Allah, haka duk wanda ya bi ni shi ma ya sallama rayuwarsa me ya sallama rayuwarsa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa malamai suka cewa baya halatta a ce wannan wa man ittaba'ani an yi adafinsa ne akan lafzul jalala, ka ce aslamtu wajhiya lillah, na sallama rayuwata ga Allah, na kuma sallama rayuwata ga wanda suka bi ni. Ba haka ake nufi ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi baya sallama fuskarsa ga wanda suka bi shi, baya sallama rayuwarsa ko nufinsa ko manufarsa ga wanda suka bi shi kadai. Manzon Allah yana sallama fuskarsa ne da nufinsa da addininsa ga Allah shi kadai. Wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ta'ala ya ce ya kai wannan annabin, hasbukallah, Allah ya isar maka, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Anan wa man ittaba'aka minal mu'minin, almana Allah ya ishe ka kuma ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, a suratul Anfal aya ta 64. To wasu daga cikin malaman li'irabi da suka zo nan sai suka ce man ɗin nan ma'atufa ce ala lafzil jalala, sai zama ma'ananta hasbuka Allah wa hasbuka man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ishe ka, ya isar maka, sannan kuma waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai sun ishe ka. To wannan kuskure ne, ma'ana Allah ya ishe ka, waɗanda ma suka bi ka daga cikin mu'minai su ma sun ishe, wato sun ishe ka. To wannan kuskure ne. In ba ku manta ba, cikin karatunmu na ubudiyya ne ko qa'idatun jalila, mun yi dogon magana akan wannan, domin manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya ishe shi shi kadai, Allah ya isarwa manzon Allah shi kadai, kuma ya isarwa waɗanda suka bi shi daga cikin muminai. Don haka wato a kulawar Ubangiji da kuma isarwan Ubangiji zuwa ga manzon Allah ta wadatar da shi, baya buƙatar isarwar masu imani. To amma malamai sukan ce mai yiwuwa wa'innan da suka yi adafin wannan jumla akan lafzul jalala, suka ce hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ma'anansa wato man ittaba'aka minal mu'minin, waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai su ma sun isar maka, suka yi adafinsa akan lafzul jalala, mai yiwuwa sun karkata ne zuwa ga wata aya da Allah subhanahu wataala yake cewa huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa da kuma masu imani. Ya karfafe ka da taimakonsa ya kuma karfafe ka da masu imani, a suratul Anfal aya ta 62. To kaga nan Allah ya ce Allah shine wanda ya taimake ka bi nasrihi, da taimakonsa, wa bil mu'minina, da kuma masu imani. To nan masu su ce kenan Allah ya isar maka da kuma masu imani, sai su fassara da irin wannan. Sai dai akwai bambanci tsakanin wancan da wannan, akwai bambanci. A nan da Allah ya ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, ma'ana Allah shine wanda ya taimake ka, sai da ya tabbatar da taimakon ga Allah, sai zama mai taimakon shine Allah. To sai ya mayar da nasarar da masu imanin su kuma wasila ce. Ina fata an fahimta. Kenan nasarar da masu imani su kuma wasila ce da Allah subhanahu wata'ala ya taimaki manzansa ta hanyar su. Kenan wanda ya taimakon shine wa? Shine Allah. Haka kenan akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Haka dai magana mafi kyau ko fassara mafi kyau, a yi adafin wa man ittaba'aka minal mu'minin akan damiri da ya zo cikin aslamtu, cikin fi'ilin aslamtu. Ma'ana dai Allah ya isar maka kuma ya isar wa waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Allah ya ishe ka, ya ishi wanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa manittaba'ani, malaman ƙira'a wato sun yi ƙira'o'i kusan guda uku a daidai nan gurin. Akwai ƙira'an Nafi' da Abu Amr da Abu Ja'far, su sun karanta da wato wa manittaba'ani tare da tabbatar da ya'ul mutakallim a lokacin zarcewa da karatu.
Amma a lokacin waƙafi kuma sai a cire ta, ba za a karanta ta ba lokacin waƙafi. Shi kuma Yaqub sai ya karanta da tabbatar da ita, sawa'un a lokacin wucewa da karatu ne ko lokacin tsayawa ne, duk zaka ce wa manitta ba'ani ko da zaka yi waƙafi ne. Sauran ƙurra kuma sai suka karanta tare da share ya'un ɗin gaba ɗaya, sawa'un zaka yi waƙafi ne ko zaka wuce da karatu kamar da ya zo a nan, wa manitta ba'ani, kaga nan an share ya'un ɗin gaba ɗaya. Da haka sai ya kasance wa manitta ba'ani ai ala ma ji'tu bihi, wato da wanda ya bi ni, wato na sallama rayuwata, na sallama fuskata ga Allah, da ni da wanda ya bi ni akan abin da na zo da shi, abin da manzon Allah ya zo da shi na abin da ya shafi aqidu, abin da ya shafi aqida, na abin da ya shafi maganganu da ayyuka. Domin alamar bin manzon Allah bi na haƙiƙa shine idan aka ce manzon Allah ya ce, to sai ka ji kamar cewa ne aka yi Allah ya ce. In aka ce manzon Allah ya ce, sai ka ji kamar an ce Allah ya ce ne, domin cewar manzon Allah tana tare da cewar Allah ne. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To haka ake so, idan aka ce manzon Allah ya aikata kaza, to ba zai daidaita aikin manzon Allah da aikin wani daga cikin mutane ba. Idan aka ce wannan shine aikin manzon Allah, to zai yi ƙoƙari ya ga ya bi aikin da manzon Allah yayi, ba aikin da wani ba. Wannan shine hakikanin biyayya ga manzon Allah. In aka kawo maka magana manzon Allah, to ita zaka bi, kamar an ce maka Allah ya ce. In aka kawo maka aikin manzon Allah, to shi zaka aikata. In dai aiki ne wanda yake an sunnanta shi, an shar'anta shi mu aikata, to zaka aikata wannan aikin. Ba za ka bar aikin manzon Allah ba ka je ka yi koyi da aikin wani. To wannan shine hakikanin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda zai faɗi wani abu ko ya aikata wani abu ko ya ƙudurce wani abu a cikin zuciyarsa, sannan idan aka ce masa ai manzon Allah ya faɗi saɓanin abin da ka faɗa, ko ya aikata saɓanin abin da ka aikata, ko aƙidar manzon Allah ta saɓawa abin da kai ka ƙudurce, to sai ya ƙoƙari ya karkato da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dace da aƙidarsa ko aikinsa ko maganarsa. To wannan bisa ga haƙiƙa ba mabiyin manzon Allah ba ne, wanda shi so yake maganar manzon Allah ta yo kwana, ta bi ra'ayinsa, ta bi aƙidarsa, ko ta bi maganarsa, ko ta bi aikinsa. Wannan ba mabiyin manzon Allah ba ne, domin bai jayu ga manzon Allah ba, san zuciyarsa kawai yake bi. Ya bi san zuciyarsa, kuma sai yake so ya sa magana manzon Allah ta sha kwana, ta yi lauje, ta bi aƙidarsa ko ta bi ra'ayinsa ko ta bi abin da ransa yake so. Kaga wannan ba manzon Allah yake bi ba, san zuciyarsa yake bi. Wanda kuma wannan abu ne mai haɗari, zaka samu da yawa daga cikin mutane sun jarabtu da wannan matsalar. Mutum ya sanya shiriya ita ce take bin son zuciyarsa, alhali abin da yake shine wajibi son zuciyanka ya bi shiriya, shi ake so. Son zuciyanka ya bi shiriya, ya dace da shiriya, ba wai shiriya ita za ta bi son zuciyanka ba. Wannan hatta cikin littattafan malamai masu wato tattaunawa, masu munakasha da juna, idan ka samu malamai guda biyu da suke wa junan su raddi, suka yi rubuce-rubuce akan wannan, in kana karantawa to zaka ga irin wannan yana bayyana a babi na munakasha. Zaka ga mutum ya gina dalili akan abin da ya kudurce a zuciyarsa, ko hukunci ko aƙida ko wani abu, sai ya gina dalilinsa. Idan ya gina aƙidarsa ko ya gina aiki, sai ya yi ƙoƙari kuma ya karkato da nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ayoyin Alƙur'ani, ya yi ƙoƙarin bankara su su dace da aƙidarsa. To wannan da yawa zaka gani in kana karanta littattafai na munakasha tsakanin malamai, kashe juna, ko kana saurare ko kana karantawa, to zaka yi ta ganin irin wannan. Da gani wani guri ka san nan an yi bankare ne, an bankara aya ne, amma ko kaɗan ba abin da take nufi kenan ba. Zaka yi ta ganin irin wannan. A nan sai mu fahimci cewa ashe bin manzan Allah ko mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙarin su yi koyi da manzan Allah ne, ba sa ƙoƙarin saba masa a cikin komai. So suke su ga su yi koyi da manzan Allah, in dai wannan abin ya halatta a yi koyi da manzan Allah a cikinsa, a cikin musuluncinsu, a cikin sallamawarsu ga Allah, a cikin fawwalawarsu ga Allah, a cikin ayyukan ibadan, wato ayyukan ibadarsu. Muminai wanda suke mabiya manzan Allah ƙoƙari suke su ga sun yi koyi da manzan Allah, sun kwatanta aƙidarsu da ayyukansu da maganganunsu da komai, sun kwatanta da na manzan Allah. Hatta mu'amalansu, so suke su yi mu'amala da mutane irin yadda manzan Allah yake mu'amala da su. Sannan za mu fahimci cewa manzan Allah sallama abin bi ne, ba shi ne mabiyi ba. Ba za ka yi ƙoƙari ka sa manzan Allah magana manzan Allah ta bi ka ba, ko ta bi ra'ayinka ko aƙidanka ba. Shi manzan Allah shi abin bi ne, shi za a bi, ba shi yake bin abin da mutane suke so ba.
Sannan za mu fahimci cewa ba zai taɓa yiwuwa ba maganar wani malami komai girmansa ta zama hujja akan maganar wani malami. Maganar wani malami ba ta zama hujja akan maganar wani malami, domin kowannensu mabiyi ne, ba binsa ake yi ba. Kowannensa tabi ne, ba matbu ba ne. Da haka maganar wani malami ba ta zama hujja akan maganar wani malami. Idan malaman suka yi magana, aka ce wani malami ya faɗi magana, wani malami ya ce kaza, to ba za ka ɗauko maganar malam wani ka ce za ka rushe maganar malam wani da ita ba. An gane wannan? Da hujja ake rushe maganar kowa, Alƙur'ani ko maganar manzan Allah. Da maganar manzan Allah za ka rushe maganar kowane malami ko kuma wato maganar Allah, ka ɗauko aya ko hadisi. Amma wani ba zai kawo maka maganar wani malami ba sai ka ce to ai malam wani shi ma ya ce kaza. Maganar malam wani ba za ta zama hujja akan maganar malam wani ba. Inda aya ka kawo, bawan Allah, ko hadisi ka kawo, to yawa ka kawo hujja. Amma ba za ka ce ai malam wani ma ya ce kaza, haka malam wani ya ce. Ba a hujja da maganar wani malami akan maganar wani malami. Balantana ka yi hujja da maganar wani malami akan maganar Allah ko akan maganar manzo Allah. Kaga wannan ƙarshen bata kenan. Ina fata mun fahimta. Domin duk inda malami yake tabi ne la matbu, bi yake yi ba bin sa ake yi ba. An gane, shi ma mai bi ne. Don haka hujjar da ya kawo din ita zaka kawo. Yawan hujjar ta zamo karɓaɓɓiya, to sai a karɓi hujjar tashi. Amma maganan wani malami ba ta zama hujja akan maganar wani malami. To da wannan ne mutum zai samu cikakkiyar mutaba. Ka zama in ga maganar manzo Allah to zaka ƙyale maganar kowa, da ukulla qawlin inda qawli Muhammad. In ga maganar manzo Allah to ka bar ta kowa kuwa. To da wannan ne zaka zama cikakken mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da wannan ne zaka zama cikakken mai miƙa wuya ga Allah. Shi yasa malamai suke cewa cikar miƙa wuya ga Allah da kuma sallama rayuwa ga Allah, ma'anansa shine ka sallama rayuwanka ga Allah gaba ɗaya, ka gudanar da ita ta zama mulkin Ubangiji ce. Rayuwanka ka mai da ita ta zama mallakar Ubangiji, zaman tashi ce, to ka yarda ka mallaka masa ita, yayi yanda yake so da ita. In ya ce ika za ka yi, in ya ce ka bar kaza ka bari. In ya jarabce ka da abin da mai daɗi ka yi godiya, in ya jarabce ka da abu mara daɗi ka yi haƙuri. Haka ake buƙata mutum ya kasance, ta yadda zai kasance dukkanin ayyukansa, ayyukan da zai aikata, ayyuka na aƙida, ayyuka na zuciya wanda zai yi su a zuciyarsa, ayyuka na aƙida da kuma ayyuka da zai aikata da gaɓoɓinsa, ya kasance yana gudanar da su ne fi mardatillah, a cikin abin da zai yarda da Allah subhanahu wata'ala. Ƙarƙashin wannan sai malamai irin su Ibn Ashur suka fitar da abubuwa da yawa waɗanda suke nuna sallamawar mutum ga Allah. Ta hanyar waɗannan abubuwan ne idan ka riƙe su ka aikata su, to ka shiga daga cikin wanda suka sallama wa Allah subhanahu wata'ala, suka sallama wa manzon Allah sallama. Daga ciki akwai cikar bauta ga Allah da kuma gujewa shirka. Dukkan mutumin da yake aikata shirka to bai sallama wa ubangijinsa ba. Da Allah ya ce faqul aslamtu wajhiya lillah, to duk mai shirka bai sallama rayuwarsa ga Allah ba. Sallama rayuwa ga Allah shine a samu tamamul ubudiyya lillahi ta'ala biduni shirk, cikakkiyar bauta ga Allah ba tare da shirka ba. Abu na biyu, a samu cikakken ikhlasi a cikin aiki. Aikin kai zamo kana yin sa ne dan Allah, duk ayyukanka kana yin su ne ikhlasi. Sannan a samu cikakken ikhlasi a cikin maganganunka. Duk magana da zaka aikata a samu ikhlasi a ciki, kai ka faɗe ta dan Allah, ya zama akwai manufar Allah a ciki. Sannan kuma kada ka gabaci maganar Allah da manzansa. Idan ga maganar Allah ga maganar manzon Allah, ya zama baka da zaɓi, baka da zaɓi akan maganar Allah da manzansa. Sannan abu na huɗu, ƙoƙari da kai kawo da kazar-kazar wajen ƙoƙarin sanin manufar Ubangiji da ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ma'ana mutum ya je ya ta ƙoƙari ya nemi ilimi game da dokokin Ubangiji. Ya Allah da ya ce ai kaza, to ya za a yi abin? Mai Allah yake nufi da kaza? Sannan kuma ya yake so a yi kaza? Shi da mutum ya ɗauki littafin sai ya tafi makaranta. Zuwan mutum makaranta domin neman ilimi alama ce da take nuna ya sallama wa Ubangijinsa, saboda ya je ya koyi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ya je makaranta don ya koyi abin da zai gamsar da Ubangiji. Dan ba za ka je ka yi abin da ka ga dama ba ka ce shi ne abin da Allah yake so. Dole sai ka je ka koyi yadda ake yi. Da haka dole mutum ya je makaranta ya nemi ilimi domin ya san manufofin Ubangiji, ya san dokokin Ubangiji, ya san abubuwan da Allah ya hana dai ya kauce musu. Sannan Idan ya je ilimin, ya je makaranta ya samu ilimin, sannan abu na gaba ya kwatanta wannan umarnin. In hani ne kuma ya ƙauracewa abin da Allah ya hana. Abin da ya koya a makaranta na umarni ya aikata, abin da ya ji ya koya na hani, ya sani na hani, ya ƙauracewa abin da Allah ya hana, ba tare da canzawa ba, ba tare da taharifi ba, ba tare da wato ainihin canza umarnin Allah ba. Da haka kada Allah ya ce kaza ka kuma ka zo ka canza, Allah ya hana ka zo ka canza, Allah ya bada umarni kai ka hana, ko Allah ya hana kai ka bada umarni, ko ka canza umarnin Allah ko dokar Ubangiji. Kar mutum ya haka. Sannan ya bayar da kariya ga wanda suke ƙoƙarin canzawa. Duk wanda yake ƙoƙarin ya murda dokar Allah ya bata wata fuska daban, to sai ka yi iya iyawarka dan karewa ta hanyar raddi, ta hanyar rubutu, ta hanyar bayani don mutane su fahimta. Sannan kada mutum ya mayar wa kansa, wato kada ya sanya wa kansa wani hukunci tare da hukuncin Ubangiji. Ma'ana kada ka yarda a ranka cewa ga wani hukunci da yake daidai da hukuncin Allah. Idan hukuncin Allah ya zo, to duk wani hukuncin da ya saba masa za a yi watsi da shi. Idan ka ce ga wani hukunci daidai yake da na Allah, ko kuma yana bayar da irin fa'idar da ake samu a cikin hukuncin Ubangiji, ko ma ka ce ya fi hukuncin Allah, ga wata doka, ga wani hukunci ya fi na Allah, ko ma mai kace, ko ka ce ya fi na Allah sauƙi, ko ka ce ya fi na Allah daɗi, ko ka ce ya fi na Allah hikima, duk abin da ka faɗa, to kaga baka sallama wa hukuncin Ubangiji ba, baka sallama ba, baka shiga daga cikin muminai wanda suka sallama wa Ubangiji ba. Bal ba mutum zai faɗa cikin kafirci ne, mutum zai faɗa cikin kafirci ne. Da haka ba za ka yi aiki da wata doka a zuwan tafi ta Allah ko daidai take da ta Allah ba, sai dai fa ka ce tafi ta Allah kaskanci. To wannan dama dama, wannan tafi ta Allah kaskanci, an gane? To in tafi ta Allah kaskanci ka faɗa, to da ka nuna ta Allah tafi kenan. To kaga anan sai mutum ya samu ya kubuta. Sannan ana buƙatar mutum duk abin da ya rikice masa na addini, to ya je nemi saninsa da warwaransa a wajen masanansa, ya mai da abin zuwa ga Allah, zuwa ga ma'abuta ilimi don su warware masa wannan iskalin. Wani abu ya rikice maka ka kasa ganewa, to sai ka mai da al'amarin zuwa ga malamansa, ka mai da abin zuwa ga masana abin don su warware maka, ka ci gaba da tafiya akan basira. Sannan mutum ya kauce wa son zuciya wanda yake abin zargi ne a musulunci, da kuma ƙoƙarin faɗar magana zuwa ga Allah ba tare da dalili ba. Mutum ya kauce wannan. Duk abin da ka san son zuciyarka ne wannan, to ka ƙaurace masa. Mutum ya ƙaurace wa bin son zuciya a cikin addini. A addini ba bin son zuciya, abin da Allah ya ce da manzansa shi ake bi. Sannan mutum ya gudanar da mu'amalarsa ta dace da abin da Allah ya shar'anta. Duk mu'amalar da za ka yi da mutane, mu'amala ta zamantakewa, mu'amala ta maƙotaka, mu'amala ta auratayya, mu'amala ta kasuwanci da sauran mu'amaloli, ka yi su su dace da abin da Allah ya tsara. Sannan mutum ya gaskata abubuwa na gaibi wanda Allah subhanahu wataala ya bayar da labari game da su, manzansa ya bayar da labari, al'amurra na gaibi, mutum ya gaskata wannan gaibin, ya yarda cewa wannan abin tabbas haka yake. To wa'annan gaɓoɓin idan mutum ya riƙe su, su ne manya-manyan gaɓoɓi jigo da suke nuna sallamawar mutum zuwa ga ubangijinsa. Ina fatan fahimta. To sai Allah ta'ala ya ce fa in hajjuka, idan har suka yi ja'in ja da kai, fa qul aslamtu wajhi lillah, to ka ce ni na sallama fuskata ga Allah. Allah ya ce wa qul lil ladzina utul kitab, kuma ka cewa waɗanda aka ba wa littafi, wal ummiyina da ummiyai, ka ce musu a aslamtum, sun kun sallama, kun miƙa wuya kuma. Wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe waccan wawun da muka ambata da Allah ya ce fa in hajjuka, za ta ƙunshi Yahudawan da Nasaran da mushrikan gaba ɗaya. Ma'ana sai ka ce da su, shin kuma za ku sallama rayuwarku ga Allah kamar yadda na sallama? Kuma za ku yi hakan? Ka cewa waɗanda suka wato aka ba wa littafi da ummiyai, a aslamtum, shi su sun, shin kuma kun yi yanda na yi ne? Ma'ana kun aikata irin abin da na aikata, shine kun sallama rayuwarku ga Allah ko ba ku yi ba? Da Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba, ka cewa waɗanda aka ba wa littafi, suwa aka ba wa littafi? Yahudu da Nasara. Wal ummiyina, su wane ne ummiyai? Su ne Larabawa, Larabawa mushrikan Larabawa. An kira su da suna ummiyai nisba zuwa ga al'um, da a danganta su zuwa ga uwa, domin ammatuhum juhal, yawa yawan su jahilai ne, ba sa iya karantawa, ba sa iya rubutawa, haka suke. Domin ba wani annabi da ya zo musu in banda Annabi Ismail, shi ne annabin da ya zo musu. Bayan shi ba a sake samun wani annabi da ya zo musu ba. Duk da an samu wasu sun karɓi ilimi Daga wasu malamai na Nasara irin su Waraka bin Naufal, sun je sun koyi ilimi na wato Kiristanci, ko in ce ilimi na Nasaranci a wajen wato irin su Waraka bin Naufal da sauransu. Kaga sun koyi wani ilimi da ya zo daga wajen wani annabi, shi yasa an samu Nasara da yawa a cikin Larabawa. Amma dai ba aiko musu wani annabi ba tun Annabi Ismail sai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala ce annabi ya gaya wa ahlul kitabi, ya kuma gaya wa ummiyai wanda su ne mushrikan Larabawa, cewa a gaya wa ummiyai akwai nuna girman minna da Allah subhanahu wataala ya wa waɗannan Larabawa. Allah yana bayyana musu babbar kyautar da ya musu ta hanyar aiko musu manzan Allah, da ya ce a gaya musu, manzan Allah ya gaya wa Ahlul kitabi, su ma Larabawan ya gaya musu. Nan Allah subhanahu wataala yana gaya musu cewa aiko muku manzan Allah domin ya gaya muku abin da Allah subhanahu wataala yake so, ya gaya muku abin da Allah baya so. Wannan babbar kyauta ce a gare ku, babbar kyauta ce. To ka gaya su, ka tambaye su, ka ce a aslamtum, shin kun sallama? Akwai kira'o'i guda biyu a nan, akwai kira'ar aslamtum, akwai kira'ar a aslamtum. Ta farkon shi da ta hanyar tabbatar da alhamza guda biyu tare da alif a tsakiyarsu, sai zama tambayar abin da ake nufi da shi a nan umarni. Ma'anansa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslimu, ka gaya wa ummi wato Ahlul kitabi da waɗanda suke ummiyai wanda su ne mushrikan Larabawa, ka gaya musu ka ce aslimu, ku miƙa wuya, ku musulunta. Tambaya ce amma ma'ananta umarni. Sai zamo ta yi kama da faɗin Allah ta'ala qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fa hal antum muslimun. Kadai wato yuha ilaikum ko yuha ilayya, ana yin wahayi ne zuwa gare ni. Allah ya ce qul, ka gaya musu ka ce innama yuha ilai, kadai ana yin wahayi ne zuwa gare ni, annama ilahukum ilahun wahid, cewa lalle abin bautan ku abin bauta ne guda ɗaya, fa hal antum muslimun, shin ku kun miƙa wuya? Ma'anansa fa aslimu, ku miƙa wuya. Haka tambaya ce wadda ma'ananta umarni. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da wannan tambayar shi da su ake a nuna wautarsu, ma'ana a aslamtum ba da hazal bayan wa hazal wuduh, bayan wannan bayanin da wannan haskakuwa ta dalili, shin kun miƙa wuya ko kuma wawaye ne ku dolaye? A gane, kun miƙa wuya ko kuna nan akan dolancin ku, ba kwa fahimta har yanzu, har yanzu ba ku miƙa wuyan ba duk da bayyanar hujjoji balo-balo. To malamai suka ce wannan ma'anan ta biyu ta fi zama ablagh fiye da ma'anan farko. An gane, sai ya zama kenan ya halatta idan mutum ya yi ja'in ja da kai akan wani abu na addini, ka tsayar masa da hujjoji balo-balo, ya yi tsuru-tsuru ya kasa kare kansa, ba ya da hujjar da zai kare kansa, sai dai yana ta zagaye-zagaye. To idan ka ce masa ka miƙa wuya ga dokar Allah ko kana nan akan dolancinka, ka yi daidai. An gane wannan? Ka miƙa wuya ga fa dokar Allah, ka miƙa wuya ne ko kuma kana nan kana ta dolanci har yanzu baka gane ba? Ka gane ko har yanzu baka gane ba? Domin al'amari ne wanda ya kamata hatta wanda bai kai ka ilimi ya gane shi ba. Amma idan muka mai da shi kuma umarni, sai zama al'amarin a bayyane yake. Allah ta'ala ya ce fa in asla, wato Allah subhanahu wata'ala ya ce qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum, shin kun miƙa wuya? Anan akwai nuna wajabcin miƙa wuya ga Allah, sawa'un mun ce istifham din lil inkar ne ko kuma istifham ne lil amr, istifham ne na inkari ko istifham ne na umarni, duka dai yana nuna wajabcin sallama wa Allah subhanahu wata'ala. Domin waɗanda aka ba su littafi, wato kamar da Allah ta'ala ya ce, domin waɗanda aka ba su littafi da kuma ummiyai ba su sallama wa dokar Allah ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke ba su umarni su sallama, ko ake cewa sun sallama daga yanzu ko suna nan suna aikata wautansu. Ummiyai al'amarinsu a bayyane yake, wanda su da mushrikan Larabawa ba su sallama ba, wanda rashin sallamawar har yasa suka yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka fitar da shi daga garin Makka ya koma Madina. Kaga rashin sallamawarsu a bayyane yake. Su ma Nasara ɗin ba su sallama ba. Me yake nuna rashin sallamawar Nasara? Saboda sun allantar da Annabi Isa, sannan sun riƙi malamansu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sun riƙe su ababen bauta kuma bayan Allah. Sannan sun gina addinin su akan abin da yake musu daɗi, abin da ransu yake musu daɗi, akan wannan Nasara suka gina addinin su, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe da sauransu. Sun gina addinin akan abin da zai janyo musu kuɗi. Sai ka ji an ce ga wata coci Tana tara miliyoyin kuɗi a kowane sati. Aka sun gina addinin akan abin da zai tara musu wani abu na duniya. Wannan shine rashin sallamawar Nasara. Su kuma rashin sallamawar Yahudawa, wasu daga cikin Yahudawa sun allantar da Uzairu, sun ce Uzairu dan Allah ne. Sannan suka warware takawa, suka kashe annabawan Allah, suka caccanza hukunce-hukuncen Allah ta hanyar bin son zuciya, suka ƙaryata manzanni, musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe, suka ƙaryata shi. To ta yaya za a yi wa'annan a ce sun sallama? Kaga ashe ba su sallama ba. Sai zama istifham ne lil inkar, inkari ake musu, ko kuma ya zama umarni ake ba su cewa su miƙa wuya ga Allah. Wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan har sun sallama, sun miƙa wuya, to haƙiƙa sun shiryu. Ma'ana idan sun sallama ta hanyar tsarkake ayyukansu ga Allah, ta hanyar biyayya ga manzan Allah, to haƙiƙa sun shiryu hidayatut tawfiq, sun shiryu shiriya ta gaman katar, sannan sun bi hanya ta shirya. Domin shirya iri biyu ce: akwai hidayatu dalala, akwai hidayatu dilala, akwai kuma hidayatu abin nan, hidayatu tawfiq. To wannan hidayatul dalala ko hidayatul dilala, wannan ta ƙunshi kowa da kowa, kowa yana ƙarƙashin wannan hidayar. Da Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nazir, ba wata al'umma face sai da Allah ya aiko mai gargaɗi a cikinta. Ma'ana babu al'ummar da Allah bai aika mata wannan shiriya ta ilimi da irshadi ba, a Suratu Fatir aya ta 24. Don haka Allah ya ɗaukar makansa alkawari, babu al'ummar da zai barta haka ba tare da ya aika mata shirya ba. To wannan kaga hidayatu dilala ce. To akwai kuma hidayatu tawfiq, wadda wannan khassa ce biman hudiya ila islam, ga wanda ya shiryu ko aka shiryar da shi zuwa ga musulunci, a kowane zamani, a kowane guri, kowanne kuma da gwargwadon abin da ya samu na shirya. Don haka duk wanda ya samu shirya, shirya ta gaban katar, to wannan shi ake yabo, shi ake yi wa jinjina. Amma wanda ya samu hidaya ta farko, ma'anansa ya samu ilimi na gaskiya, to idan ya saba wa wannan ilimin, sai ya zama matsayinsa ya fi tsanani fiye da ma wanda bai samu ilimin ba. Wanda ya samu ilimin bai shiryu da shi ba, ya ƙi bin ilimin, to matsayinsa ya fi tsanani fiye da wanda bai shiryu ba. Amma wanda ya samu ilimin kuma sai ya shiryu, to kaga wannan shine ya samu hidaya ta gaman katar. Allah ya ce fa in aslamu, idan har suka miƙa wuya, ma'ana suka miƙa wuya a zahirinsu da baɗininsu. Miƙa wuya a baɗini shi da su yi imani da rukunnan imanin nan guda shida, shi da miƙa wuya a baɗini. Sannan suka miƙa wuya a zahiri, dan so ake ka miƙa wuya a baɗini da zahiri. Miƙa wuya a zahiri banda baɗini munafirci ne. Miƙa wuya a baɗini banda zahiri kuma istikbar ne, girman kai ne, kafirci ne. Duk sai ka miƙa wuya zahiri da baɗini. Miƙa wuya a zahiri shi da ka sallama wa wato ainihin rukunnan imanin nan guda shida, ka yi imani da su. Miƙa wuya a zahiri shine ka miƙa wuya da gaɓoɓinka, sallamawa a zahiri, ka sallama da gaɓoɓinka, shi da ka yi riƙo da rukunnan musuluncin nan guda biyar, so ne mafi girma daga ciki: kalmar shahada guda biyu, da bayar da zakka, kuma da sallah, da bayar da zakka, da aikin haji, da sauran ayyuka na ibada. To Allah ya ce idan har sun sallama a zahirinsu da baɗininsu, faqad ihtadaw, to haƙiƙa sun shiryu. Sun shiryu wace irin shirya? Hidayatut tawfiq, hidaya ta, wato hidaya ta gaman katar. Kamar yanda suka shiryu zuwa ga shirya ta dilala, hidayatul irshad, hidaya ta irshadi, ta karantarwa da ilimi, to haka kuma sai suka samu shiriya ta biyu, ita ce hidayatul tawfiq, shiriya ta gaman katar. A nan sai mu fahimci cewa ashe ma'abuta shiriya su ne wanda suka sallama wa al'amarin Ubangiji. Musulmi su ne suke kan shirya, domin musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi wa mutane. Ba wani addinin da zaka bauta wa Allah da shi ba musulunci ba ya yarda da shi. Sai aka yi ta'abirin sa da madi, aka ce faqad ihtadaw, dan a yi mubalaga wajen bayar da labarin abkuwar abun kafin masu abin ya faru, sai aka nuna ya ma faru. Domin dukkan wanda ya sallama wa lamarin Ubangiji, to tabbas zai shiryu. To kafin su shiryu din aka ce faqad ihtadaw, sun riga sun shiryu ma. In dai har sun sallama, to faqad ihtadaw, hakika sun riga sun shiryu, dan a nuna tabbas duk wanda ya sallama wa al'amarin Ubangiji to ya riga ya shirya. Sai ya ce wa in tawallau, to idan suka juya baya, wata wannan wa in tawallau din dole za mu tashi daga kanta a karatu mai zuwa. Da haka sai mu tsaya a tsakiyar jumla. In muka dawo sai mu tashi wa in tawallau. Wa in tawallau ala rama shine minane? Wa in tawallau fa inna ma alaikal balagh. Insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.